Shi yasa da muke cewa ku so Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi wannan shi ne tsiranka duniya da lahira. Me ma'anar son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abu na farko dai kai imani da shi, yadda da cewa manzo ne daga Allah madaukakin sarki. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, duk abin da Annabi ya yi ma umarni ya ce je ka aikata, to kai iyakacin ƙoƙarin ka wajen aikata shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk labarin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da, ka gaskata shi, kai imani da shi, ka yarda da shi. Sannan kuma kada ka bauta ma Allah da tsarin kowa sai dai tsarin Annabi alaihi salatu wassalam. Kar wanda ya baka wata addu'a ko wani zikiri ko wani salon sallah ko wani salon ibada, in dai ba Annabi ba ne, to kar ka karɓa alaihi salatu wassalam. Dan shi kadai ne Allah ya bashi ilimi ne ya tsara mutane addini. Duk wanda ka bi da ba shi ba, kai asara. Amma in dai Annabi ka bi alaihi salatu wassalam, to wannan ka tsira. Da haka abin da a haƙiƙanin son manzo Allah alaihi salatu wassalam shine a ganka kana bin abin da ya zo da shi. Komai za ka yi, kasuwanci ne, ibada ce, mu'amala ce, aure ne, suna ne, saka tuwa ne, duk rayuwarka gaba ɗaya ya zama to kana koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam. Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haka yana daga cikin ababen da ke nuna kana so Annabi alaihi salatu wassalam, duk lokacin da aka kira sunan shi sai kai mai salati alaihi salatu wassalam. Ba wai an kira sunan shi ka faɗi ka suna ba, wannan bid'a ce. An kira suna Annabi kaga mutum yayi haka, ba wanda ya ce kai wannan ba kauye kake a musulunci. Ko an kira suna Annabi alaihi salatu wassalam kaga mutum yayi wani ya ruhe abubuwa ga sunan wanda ba su da ma'ana, wannan ba su Annabi ba. In kana so Annabi, an kira sunan shi kace sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka rinka hidda lokaci na musamman wanda zaka zauna kai ta salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, musamman daren Juma'a ko ranar Juma'a. Wannan shine hakikanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan girmamar da maganganun Annabi da darajar su. Wannan biyar cewa da ke sa mu san kana so Annabi da gaske kake. Ya ce Annabi ya faɗi kaza, wani ya faɗa, ka ce to duk wanda ya saba ma Annabi, kai ma ka saba mai. Kuma duk wanda ya ki dokar Annabi, kai ma ka ki tashi. Idan Annabi ya yi magana, ko malam wane ya yi magana, ko matarka ta ce kaza, ko yayanka suka ce kaza, ko kabilar ko garin suka ce ba haka ake ba, ka ce to ni na tare da shi. Wannan shine son Annabi alaihi salatu wasallam. Ba wai ka zo kana ta rawa kana kiran sunan Annabi, kana haɗu kana gutugulle, ka sha ƙwaya, ka ce sunan Annabi kake kira. Ba shi ba ne son Annabi. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar da ake gane kai masoyi manzo Allah shi ne bin sunna. Amma dan ka zo ka tara mutane, kana fina-finai, kana karɓar kuɗinka, dandalin soyayya, wace mutum ya ce yana koya mutane son Annabi cikin ƙarya. Fim tun daga farkon shi har ƙarshen shi ƙarya ce. Sannan ga kaɗe-kaɗe, ga raye-raye, ga cakuɗuwa maza da mata. Wannan duk son Annabi ne. Haka rashin kunyar da za a gani a kafofin sadarwa, wai za a ga mace ta yi kwalliya, ta matsa ƙirji, ta bayyanar da tsiraici, sai ta ce duk masoyi manzo Allah ya dangwala mini. In dai kana son manzo Allah, kada ka huce sai ka yi salati. Akan sunanki Annabi zai yi salati, ko akan hotonki zai yi salati? Wannan ba shi ba ne girma Annabi. Irin waɗannan hitsararrun ma ya kamata a ladabtar da su. Ko ka samu yarinyar da ka ganta ka ga fasika, ka zo tana waƙa, wai a kuma kiranta sayyida, wai ta masoyiya ce Annabi ce, tana waƙa "Annabi ka rungume ni", Annabi ne zai rungume ki? Wannan duk hitsara ce masu Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske shi ne aiki da addini shi. Annabi ya ce ki suturce jikinki, ki suturce jikinki, sai a ce wannan alamun gina sun shi. Annabi ya haramta kaɗe-kaɗe da raye-raye, sai ke kika zo kika yi kaɗe-kaɗe da raye-raye, kuma ki ce wai Annabin ma kike so ciki. Kaga wannan ai tanakudi ne, tibka da warwara ce, tibka da warwara ce. Duk wanda kake so da gaske, to kana girmamar da maganganun shi, kuma kana aiki da umarnin shi. Sannan yana da cikin girmamar da Annabi alaihi salatu wassalam, ko da darasi ake yi ko karantarwa ko wa'azi, in dai ana karanta maganar Annabi, to kai shiru kake. Kana zuwa ana wa'azi ana cewa Annabi ya ce, kana isgili ko kana dariya ko kuma sauransu ko abin da ya kama da haka. Da haka lokacin ne idan ka mutu, in ka ga addinin da ya zo da shi, ka girmamar da Annabi, ka yi riko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, lokacin an tambaye ka da shi zaka ba da amsa. Qala ya ce.